Malamai da muke jira, Profesa Mansur Isa Yelwa da kuma Profesa Sabiu, ga su sun samu halartarwa. Dan haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da malami na farko, shine Profesa Mansur Isa Yelwa. Zai fara gabatar mu da nasihohi. Daga baya kuma, insha Allah, kuma sai mu gabatar da Profesa Sabiu. Ashe.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya mai albarka a wannan bigire mai albarka na Masjidus Sahaba da ke nan birnin Maradi, inda kuka haɗu mata bayan Allah masu daraja domin sauraron abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da bayanin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gabatar na addinin Musulunci. Wannan ƙoƙari da kuke yi da har kuka zo kuka cika wannan masallaci makil, kuka bar aikace-aikacenku, kuka bar hidimominku na gida, har kuka zauna tsawon lokaci kuna jiran isowarmu, Allah ya sanya shi a cikin mizanin ku na aikin alkhairi. Albarkar da kuke nema a wurin Allah, Allah ya muku ita. Albarkar da kuke nema ga mazajenku, Allah ya tabbatar musu da ita. Albarkar da kuke nema ga 'ya'yanku da zuriyarku, Allah ya tabbatar da ita. Albarkar da kuke nema wa iyayenku, Allah ya ba su. Da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya tara mu fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Nasiha ta gare ku ita ce, a wannan zamani da muke ciki, kowane mutum yana da abin koyinsa. A cikin 'yan zamani suna da wani abin da ake faɗa a harshen Turanci role model, wato wanda zai zama mutumin da ke burge ka, wanda da shi kake sha'awar rayuwarka ta zama irin tasa. Ban san fassarar wannan kalma a harshen Faransanci ba, amma dai daga na faɗa za ku fahimci me nake nufi. Galibin mata sun fi kowa daga cikin mutane son samun role model a rayuwarsu. Shine a samu wata mace da wani tsarinta na lifestyle yake burge ki, sawa'un tsarin yadda take kwalliya da ado, ko tsarin yadda take tafiya, ko tsarin sana'arta, ko tsarin yadda take baje kolin baiwarta a social media, ko tsarin yadda take magana, ko kuma duk wani abu da ɗan adam yake iya bayyanawa domin a san cewa yana nan kuma yana tashe kuma ana yi da shi.
Professor Mukarrar
Galibin mata a wannan zamani Saboda tasirin karatun boko da tasirin yadda rayuwar Turawa ta shiga cikin ƙwaƙwalen mutane a wannan zamanin, da kuma rabon da shaiɗan ke ɗiba daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin cika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La tattabi'unna sunana man kana qablakum hadwal mankib bil mankib hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh." Yace hakika za a yi zamanin da za ku yi ta ƙoƙarin bin ƙafa da ƙafa, kuna so ku yi koyi da waɗanda suka gabace ku, kafaɗa da kafaɗa, ta yadda da a ce za su ja ku har su shiga cikin ramin kurege ko kuma ramin wato dab.
Damo.
Damo, kuma sai kun shiga. Shine sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan mutanen da kake faɗa za a yi koyi da su, kana nufi al-yahudu wan nasara? Kana nufin Yahudu da Nasara ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman? To in ba su ba, wa kenan? To a wannan zamanin galibin waɗanda aka ɗauke su role model daga cikin arna ne da kuma waɗanda suka yi koyi da arna. Galibin ku kalle-kallen fina-finai da kalle-kallen mawaƙa da waɗanda suka shahara a raye-raye da waƙe-waƙe su ne wanda mata a gidaje da 'yan mata a makarantu suka ɗauki za su yi koyi da su a matsayin role models. To amma ku ku sani, ku musulmi ne, kuma 'ya'yan musulmi ne, musamman ku nan da Allah ya muku albarka, 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kowa daga cikin ku a nan musulma ce, 'yar na gada ba 'yar na koya ba. Ba wata ɗaya daga cikin ku da wa'azi aka yi mata ta musulunta, ba wata ɗaya daga cikin ku da wa'azi aka yi wa babarta ta musulunta, ba wata ɗaya daga cikin ku da kakarta ma wa'azi aka mata ta musulunta. Kuma ba ku san yaushe iyayenku da kakanninku suka fara addini ba. Kun ci moriyar addini, kun tashi kun same shi a gidanku. Abinda ake fama da waɗansu ana ƙoƙari su ma karɓi kalmar la ilaha illallah, ko kuma gashi kun samu kyauta. Allah ya muku kyautar da babu wata kyautar da ta fita, ita ce Allah ya baka kalmar musulunci. Hakika ya kamata ya zama role model ɗinku daga addinin musulunci za ku ɗauka. Ya kamata duk matan da za ku riƙa koyi da su, su zama daga cikin matan musulmi ne, musamman waɗanda suka yi fice a harkar addini. Wannan rayuwar rayuwa ce da bata da tabbas. Babu wata daga cikinku da take cikin wani shekaru, shekara 15 kike, face sai kin taɓa samun wata ta mutu a shekara 15. Shekara 18 kike, face sai kin samu akwai tsarar ki 'yar shekara 18 da ta mutu. Shekara 20, 25, 30, 40, ballantana 50 da 60. Kowace ce daga cikinku ta san ana iya mutuwa a irin shekarunta. Da mutuwa ta ɗauki wata ƙawarta ko wata da ba ƙawarta ba da take nesa 'yar irin shekarunta, ai ba canki-canki aka yi sai kika zaɓi rayuwa, ita ta zaɓi mutuwa ba, lokacinta ne ya yi. Ke kuma ba a buɗe miki littafin da za ki gani cewa ke ma naki ba yanzu ba ne ko gobe ba ne. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda? Shin mutum ya ɗauki wani alkawari ne a wurin Allah na cewa shi za a bar shi ya kai zuwa lokacin da yake so, ko kuma ya leƙo littafin gaibu ne sai ga cewa zai kai shekaru na girma? Kowa yana iya mutuwa a koyaushe. Don haka yanzu ne lokacin da zaki zaɓi role model, ba sai kin bari gobe yayi ba, ballantana jibi. Iya damar da kike da ita ita ce yau, baki da gobe, ballantana jibi. To me kika shirya a yau? Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake koya wa mata yaya za su zaɓi role model, yaya za su zaɓi wanda za su yi koyi da ita. Ya faɗa cikin hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai inganci daga Anas ɗan Malik, manzan Allah Sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hasbuka min nisa'il alamina Maryamu bintu Imran wa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai kana neman matan da suka kai da waɗansu za su iya ɗaukar su a matsayin abin koyi wanda duniya za ta iya dogara a kan ɗabi'unsu, in dai mata ne kuma su ci nasara, to babu kamar mata guda huɗu. A wata riwaya ya ce khairu nisa'il alamina arba, mafi alherin mata a duniya kaf, da na 'yan baya da na 'yan gaba da na 'yan yanzu da waɗanda za su zo daga baya, mata guda huɗu ne, ba a taɓa yin irinsu ba, ballantana a yi waɗanda suka fi su. Duk wata mace da ba su ba sai dai ta yi koyi da su don ta zama nagartacciya, saboda ƙurewar nagarta ta tabbata a kansu. Sai ya ce mace ta farko ita ce Maryam bintu Imran, mahaifiyar Isa ɗan Maryama alaihi salam, ita ce mace ta farko. Mace ta biyu ita ce Asiyatu bintu Muzahim imra'atu Fir'aun, Asiya matar Fir'auna. Mace ta uku ita ce Khadijatu bintu Khuwailid al-Qurashiyya, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mace ta huɗu, wadda ita ce ta ƙarshe a cikin wannan jerin gwano, ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai daga jin wannan suna kin san ba wani bakon suna a ciki. Kin ji irin wannan suna a gidanku, kin ji a gidan wasu, ta yiwu ke ma sunan ki ɗaya daga cikin waɗannan ne. Kun san me yasa sunansu yawan zo a bayan ƙasa kuma ba za a taɓa daina yayin sunansu ba? Shine saboda sun yi fice, sun fi kowace mace. Duk wata mace da za ta zo bayansu sai dai ta yi koyi da su. Duk wata mace da za ta biyo bayansu da take son nagarta, to ba za ta taɓa yin nagarta ba sai idan ta bi irin turbar da suka bi. Ba wata turba da ta ba su wannan ɗaukaka sai turbar bin addinin Allah. Maryamu mahaifiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam ta yi fice ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, tsantsar ibada da yawan bautar Allah da keɓe kanta ta zama ta rabu da bata da ƙawa, ballantana saurayi, bata da abokai, ballantana wurin sharholiya. Kullum a cikin rayuwarta ibada ce, wadda har ta sa ma fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Har ta sa ta keɓe wa kanta wani wuri, idan tabbatat min ahliha, ta rabu da mutane, ta koma gefen masallaci, ta yi wa kanta bukka, ta sa wa kanta shamaki, saboda ta yi ibadar ta ba ma wanda yake gani, ballantana ta yi don wani ya gani ta samu sharrin shaiɗan na riya. Sannan kuma saboda kar waɗansu mutanen waje su dame ta, ballantana a shagaltar da ita da abubuwan cikin duniya, tana bauta wa Allah koyaushe. Irin abin da galibi an saba samunsa a wurin maza ne, amma ita haka ta zama mace mai kamar maza, saboda ta yi gadon mahaifiyarta wadda ita kuma ta yi addu'a ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Tun lokacin da ita na Maryamu take ciki, alamar albarka ta tabbata gare ta sakamakon addu'ar da mahaifiyarta ta riƙa yi mata. Kuma wannan addu'a ta tabbata a zahiri yayin da Nana Maryamu ta zama mai hidimar masallacin Baitul Maqdis, masallaci na uku mafi daraja a musulunci. A cikin wannan aiki nata tun tana budurwa ta shahara, ba kawai saboda kasancewarta ta girma inda za a ce a irin zamanin yanzu ta yi hankali. A'a, hankalinta shine addininta, nitsuwarta ita ce ibadarta.
Don haka ta kasance tana bautar Allah dare da rana, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ga wannan bautar ta kai yadda Allah zai mata wata kyauta irin kyautar da bai taɓa yi wa wata ba. Shine Allah ya aiko mala'ika gare ta, kuma ya zo ya ce mata Allah zai ba ta ɗa ba tare da namiji ba. Babu wata mace a duniya da aka taɓa mata wannan kyauta. Ya ce da ita, "Innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya." Ni manzo ne daga wurin Ubangijinki na musamman, na zo ne da wani jakadanci na saƙon cewa Allah ya ce in zo in baki ɗa kuma tsarkakakken ɗa. Don haka wannan shine abu na farko da Nana Maryamu ta yi fice da shi. Abu na biyu shine ta yi fice da kamun kai da riƙe mutunci na ƴa mace da riƙe darajarta ta budurwa, wadda har ta koma ga Allah duk da har ta haihu, har kuma ɗanta ya zama wani abu, amma ita a budurwa ta tashi, kuma har budurwa ta gama rayuwarta, har ta bar duniya a matsayinta na budurwa, duk da cewa kuma ta taɓa haihuwa. Ai ba a taɓa samun wata mace a duniya ta haihu kuma tana budurwa, kuma ta reni yaron, kuma har a ce ta gama rayuwarta a matsayin budurwa ba, sai Nana Maryamu bintu Imran. Me za ku yi koyi da wannan baiwar Allah? Shine abubuwa biyu. Ku bauta wa Allah da iya iyawarku, sannan ku riƙe mutuncinku da iya ƙarfinku. Mace ta biyu ita ce Asiyatu imra'atu Fir'aun, Asiya matar Fir'auna. Ita wannan baiwar Allah, kowa daga cikinku ya san yadda mijinta ya yi ƙaurin suna, yadda ya gagari duk duniya ma wajen ɗagawa da isa da ƙasaita a wajen saƙon Allah. Ya ƙasaita, ba cikin 'yan kusa-kusa ba ne yake, a'a, 'yan ƙololuwa ne. Innahu kana aliyan minal musrifin. A cikin masu saƙon ma yana daga cikin waɗanda suka fi kowa bunƙasa. Amma duk da haka matarsa ta tsaya akan addini, addinin da shi kuma shine babban abun da yake gaba da shi kuma yake yaƙi da shi. Yana iya shirya yaƙi da duk duniya akan wannan addini, amma sai gashi a cikin gidansa matarsa ta tsaya akan addini. Babban abun da za ku koya a wurin Asiya abubuwa guda biyu ne. Na farko, jajircewa akan addini cikin kowane irin ƙalubale. Na biyu kuma shine haƙuri da zama ƙarƙashin mijin da yake iya cutar da ke. Yadda ake haƙuri akan zama ƙarƙashin miji duk da mijin yana cutar da ke. Duk yadda miji zai cutar da ke, ba zai taɓa zama irin yadda Fir'auna ya cutar da Asiya ba. Duk yadda mijinki ya zama mutumin banza, ba zai zama kamar Fir'auna ba. Duk yadda mijinki baya addini, in dai shi musulmi ne, to ka tabbatar da cewa ba za ka iya kwatanta shi kuma da Fir'auna ba. Amma ita mijinta gawurtacce ne a cikin kafirci, amma haka ta zauna a ƙarƙashinsa, bai hana ta kuma ta yi addininta ba. A cikin addinin ta zauna har ta bar duniya, shi kuma bai daina yi mata azaba ba. Tana yi tana addu'a, "Wa najjini min fir'auna wa amalihi." Allah ka tsare ni ka kuma cece ni daga Fir'auna da irin aikin Fir'auna, ba shi kaɗai ba, "Wa najjini min alqawmi zalimin." Wannan shine abubuwa guda biyu da za ku koyi da Nana Asiya a kansu. Haƙuri akan mijinki kowane iri ne, haƙuri akan gidan aure. Haƙiƙa akwai ranar da idan mijinki baya da kirki, akwai ranar da wannan wahalar za ta ƙare. Idan mijinki yana cutar da ke, akwai ranar da cutar za ta ƙare. Nana Asiya ta ɗauka cewa ita tana bautar Allah ne, za ka duk abin da yake mata za ta iya haƙuri, matuƙar za ta samu lada. Ke ma idan kina gidan aure, haƙuri za ki yi da duk abin da ake miki ba daidai ba, saboda kina tunawa da waccan matar, ki ce duk wahalar da zan sha ba za ta kai wahalar da ita Nana Asiya ta sha ba. Sannan kuma duk wani matsayi da za ki iya samu a nan duniya na gata, ko a wurin miji, ko a wurin iyaye, ko a wurin 'ya'ya, ko naki na kanki, ba zai kai irin gata ta duniya da aka nuna wa Asiya ba. Idan a tunaninki Akwai wata mace a duniya da yanzu take zama mai ƙasaita, kin tabbatar da cewa ba za ta kai ƙasaita irin ta matar Fir'auna ba. Amma duk da haka wannan abin duniya duk bai ɗauke mata hankali ba, ta bi addinin Annabi Musa, ta rabu da Fir'auna, duk da cewa duk duniyar ma kusan ka ce tana hannun Fir'auna ne. Baka kar duniya ta ɗauke miki hankali, kar wani abin yayi na zamaninku ya ɗauke miki hankali in dai ba addini ba ne. Ki tuna da cewa duk abin da za ki samu ba zai kai abin da Asiya ta samu ba, amma bai raba ta da riko da addini ba, kuma bai raba ta da yin haƙuri da wahala da za ta sha ba, har Allah ya sa ta kai gaci. Mace ta uku ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, uwar gida a gidan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah ita ce baiwar Allah da ta zama cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da babu wata mace da ta samu gata irin nata. Ita ce uwar 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan matansa babu wanda ta haifu daga cikin matansa guda 11 sai ita Khadija, ta haifa masa yara har guda shida. Ita wannan baiwar Allah ita ce matar da ta zama wato ta taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun ba a san shi da kowa ba sai Muhammadu kaɗai. Ta rinka kula da shi, tana masa biyayya, tana girmama shi, tana ba shi daraja ta miji har ya samu girman zama Rasulullah. Da in an faɗi sunansa ba a ƙarawa da lakabin Rasulullah, amma ta riƙe kayanta ta girmama shi. Ita ba ta aure shi ba ne don shi Rasulullah, ta aure shi ne kawai don shi Muhammad. Duk sauran matansa sun aure shi ne a matsayin Rasulullah, amma ita ta aure shi a matsayin Muhammad, kuma a hannunta ne ya zama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da za ku ɗauka a wurin Nana Khadija shine matsayi da wayewa da gogewa a harkar duniya kar ta hana ki kaskantar da kai gaba ga miji. Kin yi karatun boko, kin waye, wallahi baki kai wayewa irin tana na Khadija ba. Kina da kuɗi da matsabbai a hannunki, baki kai irin abin da Nana Khadija ta mallaka ba a zamanin. Don lokacin ba da mata take gogayya ba, da maza ma na ƙasar Makka take gogayya a matsayin dukiya, wanda ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki na shekara da shekaru a ƙarƙashin kamfaninta ana biyansa albashi, amma ita da kanta ta ce ita take son sa, duk da lokacin babu ko a mafarki da ta yi tsammani idan ta aure shi zai zama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Soyayya ta gaskiya ke. To ke ya kike da mijinki? Shin kina ji idan kin samu wata baiwa ko wata ɗaukaka za ki iya ɗagawa sama da mijinki? To ki riƙa tunawa da Nana Khadija. Ki sani da cewa dukkan daraja da mace za ta samu yana bin darajar da ta ba wa mijinta ne. Amma mace ba ta da wata daraja mustaƙilla, darajarta tana ƙaruwa ne gwargwadon yadda ta darajar ta mijinta. Amma gwargwadon yadda ta fitar da kanta daga wannan girmamawa ga mijinta, gwargwadon yadda za ta yi ƙasa kuma ta zama bata da darajar komi, saboda abin da Allah ya ɗora kenan, walahunna ay walil rijali alaihinna daraja. Mace ta san da cewa mijinta yana da daraja, gwargwadon yadda ta darajanta shi, gwargwadon yadda Allah zai darajanta ta. Wannan shine babban darasi da zaki koya a wurin Nana Khadija. Darasi na biyu da zaki koya a wurin Nana Khadija shine sadaukar da kai wajen wato tsayawa ƙarƙashin mijinki a cikin kowace irin wahala da shi mijin yake sha. Kwarai da gaske ku mata an san ku da haƙuri da juriya a kan mijinku idan bai da lafiya. An san ku da haƙuri da juriya a kan mijinku wani lokaci idan wata lalura ta same shi. Amma ba kasafai ba ne aka san ku da haƙuri da juriya idan mijinku yana da shi daga baya ya rasa ya yi talauci. Ba kasafai ba ne kuke da haƙuri da juriya a kan mijinku idan ya zama da dukanku kina cikin harkar ki ne na sharholiya sai ya koma mai addini. Ba kasafai ba ne mace take iya haƙuri ta bi mijinta ta zama ita ma ta yi addini irin yadda shi mijin yake so. Amma na Khadija haka ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kan jahiliya zuwa islamiyya, tun daga kan Zamanin da duniya ta cika da kafirci zuwa lokacin da Allah ya cika duniya da haske bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gogewarta da duniya da saninta da ya kamata bai hana ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kowane irin yanayi. Tun na Khadija tana matsayin wadda ake ƙirga su a matsayin mafiya ƙarfin tattalin arziki cikin mazaje, har sai da Nana Khadija ta zama da ita da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ana shan wahala tare, ta yadda har suna cin ganye irin na awaki saboda kar su mutu. Amma haka ta haƙura ta zauna, kuma a cikin wannan wahalar tun ba a samu sauƙi ba, a haka Allah ya karɓi ranta. Kuma a cikin wannan rayuwar haka ta koma ga Ubangijinta tana mai matsayin hidima da sadaukarwa ga mijinta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki ɗauki wannan babban darasi akan cewa idan Allah ya sa kin zama uwar gida a cikin gidan mijinki, ki zama abin koyi wa dukkan waɗanda za su biyo baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa mantawa da gudumawar da ta bayar ba. Duk matan da ya aura bayan ta, sai da ya auri mata 10, amma dukkansu babu wanda ta mantar da shi falalolin Nana Khadija, babu wanda ta share matsayi da gurbi da darajar da take da shi a zuciyarsa, duk da bata nan a duniya, amma duk abin da yake yi shi kuma a duniya yana kasawa tare da ita. Idan kika samu irin wannan matsayi irin na Nana Khadija, za ki iya samun wannan gurbi a zuciyar mijinki. Ba wai kawai a duniya don ya miki kishiya ba, a'a, ko kin bar duniya, wallahi wata mace ba za ta zo ta goge matsayinki ba, ballantana ma kina nan a duniya. Wannan ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Mace ta huɗu ta ƙarshe ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manya, yar manya, matar manya, uwa ga manya. Ita ce matar da babu wata mace a duniya da ta cika wannan sama da ƙasa da gefe. Mahaifinta shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarta ita ce Khadijatu bintu Khuwailid da muka gama faɗarta a yanzu. ‘Ya'yanta su ne sayyida shababi ahlil janna, shugabannin matasan cikin aljanna, Alhassan da Alhussein. Ita kuma ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugabar matan aljanna kaf. Wannan matar ta sama da ƙasa da gefe, ta ko ta ina ta gama cika haɗuwa. Mijinta shine rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya masa kirari da anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Shine mutum na huɗu cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna da ɗan yatsa tun yana duniya, ya ce ɗan aljanna ne. Shine wanda ya girma a gidan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin ɗan babbansa. Haka ita ta ko ta ina ‘yar gata ce, ita ce wadda babanta yake son ta ƙaunar da har ta sa ya ce Fatimatu bad'atun minni, ya ce Fatima da kuke gani tsokar jikina ne, daga gare ni take. Don haka yu'ziha ma yu'zini, yu'zini ma yu'ziha, duk abin da zai cutar da ita ni ma zai cutar da ni. Ita ce wadda babanta ya tsaya mata kafin ta yi aure, babanta ya tsaya mata har bayan ta yi aure, ya hana ko kishiya kar a yi mata saboda tsananin darajarta. Amma duk da haka ta ƙasƙantar da kanta a gaban mijinta talaka da bai da komi, yadda yasa ba za ta yi abinci ba sai ta yi daka da hannunta, ba za ta dafa ba sai ta yi niƙa da hannunta, za ta zo tana hura wuta, hayaƙi yana damunta, har ya zama hannunta suna fashewa saboda bata saba wahala ba. Mahaifiyarta babbar mai kuɗi ce Khadija, bata saba a gidansu ana niƙa ba, amma da ta je gidan miji tana yi. Ta taso daga gidanta ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ina shan wahala, ina shan wahala, kana gani yadda hannayena suka yi, ina ma da za a taimaka a bani mai aiki ta rinka taya ni aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a baki mai aiki ba, hidimar gidan miji kenan, abinda za ki gada a gidan mahaifinki shine ki je ki yi haƙuri, ki yi hidimar gidan miji, ba a hutawa a nan duniya.
Hutu yana nan ne bayan an mutu. Ai ba wai babu wanda za a bata ba ne, amma.